Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kuna dai bibiye da mu a cikin wannan gari, wato na garin Abuja, wato Gwagwalada, wanda kun ga shigowar mu gabaki ɗaya. A yau gani ga abokanan aiki na, wato Injiniya Jamilu Manumfashi da Di Malam Abbas TV, wanda da ni Musbahu Kano muna tare da su a cikin wannan guri, wanda muka muku dama alƙawarin cewa kawo muku wannan wasanni na gargajiya a garin Gwagwalada. Yau ga mu ga Mamman Bashar Ɗanliti, daidai da akwai baki da yawa wanda suka shishigo har daga jihar Kano, ga su Bardan Sharaɗa, wanda shi ma muna tare da shi a wannan guri. To ba za mu ce muku komai ba. Da farko kun ga irin wasanni da aka fara fafatawa a cikin wannan gari na wato Gwagwalada, Abuja kenan, wanda da farko kafin in ce komai, abokin aiki na shi ma zan ba shi dama, wato Di Malam, ya dan gabatar da kansa kafin mu dora tattaunawa da za mu.
Masu sauraron mu, ni ne Di Malam Abbas TV, ina tare da ku, sannan na tare da mai gida Musbahu, ga kuma sarki na jami'ar Dambe muna tare da shi, ga kuma Bardan Sharaɗa, muna muku fata alheri.
To masu kallon mu, Mamman Bashir, bakan da shigowa cikin wannan tattaunawa ta mu.
Musbahu, duniya sai Allah, duniya ba ki cika. Eh, duniya sai Allah.
To Mamman Bashar, mutane sun ji kira, sun ansa kira, wato a garin Gwagwalada, wanda da yawa duk wanda ya fara kallon bidiyon da muka fara dora a garin Gwagwalada, hankalin mutane duk ya kaɗo garin Gwagwalada. Wanda a yau da safen nan Lahadi mun ga mutane da yawa da suke ta mana waya, sun tattaso daga gurare da yawa, su duk junction, su ina ne, wanda sun taho garin Gwagwalada. Kuma gidan dambe ya cika yi damɗam da mutane, amma kuma an ce ga guri ya tushe. Wai sarki, kuma dama ba a ba da dama misali an ce a shiga gidan dambe a yanzu ba. Wai sarki, wacce matsala ce take faruwa, ko kuma sarki bai gama shiri ba ne misali ya duro garin Gwagwalada?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar ƙasa ga baki ɗaya da ƙasashen waje, Musbahu, ba maganar shiri ba ne. Ita duniya, idan Allah ya yi maka martaba, ya yi maka daraja, to ka riƙe darajarka. Na farko ni ba abin da zan ce a duniya a harkar dambe sai dai yi godiya ga Allah da Allah ya bani al'umma kuma ya bani jama'a. Na farko, shi kanshi wannan wasan da muka ce za mu aza shi a Gwagwalada, ba wai mun ce za mu aza shi ba ne ba yin kanmu ko na yi ne na al'umma. Kowaye kai, al'umma ne, mutane ne kai, kuma dole ne zaka samu masoya, zaka samu makiya. Kuma an ba ni filaye da yawa a cikin birnin Abuja da yawa, wanda tun sama da shekara 5, shekara 6, duk an ba ni filaye, amma hankali na bai dawo in yi damban ba. To amma wannan karan sai ta bani cewa a'a, to wai menene sa ma mutane suna gayyata ta dan motsa mana in gani. To amma yanzu na motsa ɗin, na motsa musu bawu da rashin nasara. Ka san me yasa rashin nasara?
Eh.
Na farko, mutane da suke garin Gwagwalada da suke yankin Abuja ga baki ɗaya suna ƙaunata kuma suna suna. Kamar dai jiya ranar Juma'a, ka duba ga yadda mutane suke cikin gidan damban nan ci ake ina ɗan Liti, ina ɗan Liti. To wannan kaga babban soyayya ce. Eh, duk da cewa ni ba ma ce a yi damban ba, ina can wurin DPO ya kira wani wurin je, mutane kawai aka sake kowa, aka sake kawai, aka dinga shiga, aka dinga shiga. Sannan kuma ikon Allah da ya kamata cewa tunda Allah ne ya yi za a yi damban. Saboda me yasa? Gaskiya ni ban ba da kuwa haɗin a yi damban ba, amma masoya da sauran waye suka ce a zo a yi damban. Akwai shi Ali Zuma, shi abin da yake magana cewa idan ransa zai kare, idan zai tafi tsirara, to shi ba za a yi damba a Gwagwalada ba. Ya riga ya shiga, ya je ya yi abubuwan ya kawo wanda suka masa sponsor, suka goya masa baya akan cewa a'a, ni ba zan yi damba a Abuja ba, bai isa yin ba. Kuma ita Abuja ta kowa ce. Idan ban yi damba a Gwagwalada ba, Abuja tana da yawa. Yanzu ne aka fara ai wasan, yanzu ne aka fara. Na farko, tunda al'umma suna yi na, al'umma suna so na, kuma mutane suna so na, dole ne zan dora a cikin ani na fi son duk abin da zan yi shi ma in tabbatar da cewa na fara yin shi, makiya sun zo sun yi ca, masoya sun fi makiya yawa. To na san da cewa wannan ƙarin ƙarfi ne. Kuma balle daman wani abin da ya faru dan mu da gani ba gwalla muna nan muna akwai shirin da muka mu ne muka bata kamar shirin mu da kamar go. Na farko abin sa na ya maka kamata yayi waɗanda na turo su tsaya su yi foundation da har ga Allah ban ɗauki abin Ya kai haka ba, ko ban ɗauki abin da ƙarfi ba. Ka gane, wanda aka turo suka kiliya da ɗan abubuwan su ne suka samu wrong, wrong, wrong. To kaga kuma duk inda zaka tafi yara mun ka samu wrong sai ka samu matsala. Kuma bai san cewa a yanzu ne da san a ina da makiya, ko ba gane ba, a cikin supporters sosai da kuma masoya. Yanzu a yau jiya daga tun daga shekarun jiya ranar Juma'a da daddare, mutane da yawa a wanda ka je ina da fili a wuri kaza, wanda ka je a ina da fili a kaza, wanda ƙarya ne, wanda kaza kaza, duka waɗannan abubuwa sun riga sun zo. Kuma maganar da yake cewa ai ya ce in dai an yi dambe, in dai an buga damba wa Gwalada, to shi ɗan zina ne. To wannan ba laifi ba ne ba, an buga damba wa Gwalada an yi. Kuma iya wannan labar ɗin da aka ce za a yi kenan. Kuma wannan yunkurin cewa za a yi ɗin nan ba wai wani ba ne ya yi shi, wannan daga Allah ne. Ka sai idan Allah zai maka baiwa, to zai maka baiwa ne ba za ka san ta inda za ta bullo ba. Har ga Allah ni hankali na bai tashi ba, kuma raina bai ɓaci ba, kuma ban damu ba, saboda na san da cewa iya addu'ar da nake yi da al'ummar da suke min addu'a, idan ka ga na zo na tunkari abu ban same shi ba, to gaban tafi bayan.
Sarki, baka dubawa da tasiri da na alkawari wanda a baya mun ji shi kansa shi Ali Zuma ya ce akwai rubutacciyar takarda da kuka yi alkawari da shi, babu wanda zai je kusa da wani ya je ya dambe. Ka baka tunanin wannan alkawarin ne ya yunkuro aka ga cewa kamar kai wannan alkawari kun yi shi a rubuce kuma ka karya wannan alkawari?
Ai ba wani wanda muke alkawari da shi. Na farko, maganar da yake faɗa magana ce ta alkawari, ni muke alkawari da wani ba. Magana ce mun je mun zauna a maganar Warriors, shi za a yi da Warriors a Abuja, za a yi a Kano, za a yi a Lagos. Kuma shi ne fara cewa ba wannan Warriors da za a zo a yi ba in ba garin da za a yi in ba gari uku nan ba. Ni kuma san dan na kowa ne. Na ce a to ya zamu da wancan ƙungiyoyin? To amma idan bari baka tarihi, in ya ce an yi wannan alƙawari lokacin da ina Queen Silima, ya tuna ni ba bakin titi ne ya raba mu da su. Suna suka je suka kafa kin dambe su Allah jikan su Allah Sani Mada, suka je suka kafa damba a Queen Silima da shi da ɗan ƙwallon da turan kawa, shi ya ɗauko bube ya kawo shi Kisgadi. Ni ina tsallaken can, su suna nan. Ina Kisgadi, ina Queen Silima, titi ne ya raba. Na ce kar a yi, amma haka da fi ƙarfin su, ko ba gane ba, ya suka ji wahala suka watse. Wannan ba faran ba ne ba, ko ba gane ba. Sannan ai ya tuna cewa shi lokacin da ya kafa damba asuba a daidai, wane ne yake damba asuba? Damba sana'a ce ba. Kamar ka kasa trader ne, ko wannan yana yi, wannan yana yi, ba wanda ce ba za a ce ba, sports ne kuma sana'a ce. Sannan club ne. Ba mai hana cewa ina da club in ce ni ba zan yi club ɗin ba. Kai ba za ka gina mu ɗin da za ka yi club ɗin ka, ni ma zan yi club ɗina. Duka ƴan ƙasa ne, ba san wanda zai kawo ci gaba. Na farko da ake damba a zuwa yake damba tayi ne ke damba ba. Lokacin da ya je tsohon Muhammad president ya ba ya takarda ya ce zai je damba abu da bai san tayi yana yi a zuba ba. Ya zo ya ɗeba ƴan damban gabaki ɗayansu da ƴan damban da makaɗa ya kai daidai ya na yi, shi ta ya mutu. Sannan kuma lokacin da Janairu yake yin dambe a daidai, shi ina inda ba suke kwana ba, ta ba suke kwana ba. Ya mance da ya je ya je ba ta ya je kafa dambe inda yan dambe suke kwana. Shi Janairu ya ce barka yayi. Eh, ya manta shi ai ba Ado Soja yana damba a minista sa Alhaji Alaushi suka dambe a Neja ba. Wa ya ɗebi 'yan wasa da Bubai kai masa? Shi ya ɗebi 'yan wasa da Bubai ka kada masa ya je kai masa. Ya manta, bai san wannan ba. Ni ba na damba a jihar Kano, aka je ana sai je kama damba a wannan a ma wata ɗan gawa da wano na ce kar a yi, ai ba ce kar a yi ba. Kuma shi ya ɗebi makaɗi da 'yan wasa ya bashi, na ce kar a yi. Eh, sannan kuma ɗan Sokoto baya dambe a Sokoto, ana sai kafa dambe a Sokoto, a Katsina, ya ɗebi 'yan wasa ya kuma ya bashi. Wa ya ce kar yi? Shin Aminu Goje ya tuna, Aminu Goje fa muna alaba, wani mai gidan solo ne kafa dambe ya ɗauke sai Alhaji Aure ya kai. Wa ya hada ya ce kar yi? Ba wanda ya ce barkar yi. Business ne, dole muna so ko mun bari sai mun bari.
Kana so ka gaya duniya cewa dai babu wannan tsararriyar doka kenan wacce za a ce na
Ba wata doka ina zuwa, ba wata doka. Bari gama doka ma da ta ba da, idan ma ana son a ce an samu matsala, sai dai a ce local government By local government. Idan kana waccan local government din, bai kamata ka zo wannan local government. To ni ga titi ga su, shi ya fara ɗebo ɗan wasa ya kawo ta yana kisgari shi ɗan ƙwallon da tauran kawo. Wa ya ce masa bai je yanzu, bai je Edo ba? Yanzu Sunusi ɗan Auta yana dambe, ya ba da kuɗi ya ce a kore shi ya zo ya zauna. Ka je ka tambayi Sunusi ɗan Auta. Eh, to da haka ba wanda ni yanzu idan aka ce yau ina kuisil, ina Ado Bayero Square, aka zo aka kafa dambe a Queen Silima, eh, su Alhaji Garba su wane ne, aka zo aka mara musu ba na ce kana yi. Sannan yanzu a jihar Kano wuri nawa ake dambe? Ana yi a Kwanar Ɗan Gora, eh, ana yi a Liberia, eh, ana yi a Badime, eh, ana yi a Gawan Bature. Za ka zo ka ce a'a, ba za a zo a idan ba dambe club ne. So ake baki a ce kowane local government by local government ana yi. Baki ba a ce mu yanzu ba abin da muke da baki a ce yara a ce nan unguwar da wannan unguwar ana bugawa, ya zama al'adar mu. Zai zama cewa ba mamaki wata rana yiwu, amma za ga cewa irin waɗannan yaran da suka yi dambe na gargajiya da abin da muke samu wannan kalubalen, mutum a je ka ɗauki kuɗi, ka je ka sai da gonarka ko ka sai da wani abu, ka zo ka faɗi gaban wani, ka ba wannan 300,000, ka ba wannan 200,000, ka ba wannan dubu ɗari nawa, dan dai kada a yi sport ɗin. Nan gaba idan waɗannan yaran masu tasowa, idan ana wasan local unguwa by unguwa, local government by local government, eh, za ka ga cewa ai waɗannan yaran su ne tana su zama su ne shugabanni. Kai ka isa ka zo ka ce musu a'a da al'adar su, ka ce musu ba za a yi ba?
Ciyaman, har gonaki ake saidawa a kan a ba
A shi ma ya faɗa ce ko zai sai da gonarsa ne zo yi.
Ina da ta hada raƙumai.
To wannan ba wani abu ne, kuma magana ce ta zance ne. Akwai wanda suke sponsor ɗinsa kuma sun bayi sun ce mu amma yanzu aka fara wasa.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya yi za a yi, idan ba gwagwala da za a yi. Idan Allah ya yi ba za a yi ba, ba za a yi ba. Wannan abin da kake gani ni nasara ce. Ban taɓa tun da nake ban taɓa kwana da farin ciki ba irin ranar juma'a na ranar Alhamis ɗin nan. Saboda na kai kenan. Eh, tun da aka zo aka abu na kai kenan, ko ba gane ba?
Haka.
Na san da cewa ba mamaki wani abu ne zai faru da ɗan Liti a gidan damban ta kasance aka yi haka. Da haka mutane da suke masoya, da suke garin Gwagwalada, da suke wajen Gwagwalada, su taya mu da addu'a. Idan za mu yi, Allah ya yi, za mu yi, za mu yi, ba za mu fasa ba. Ko muna nan muna ta bibiya. Kuma magana da kake cewa musu bawo ka ce a wai an yi wani da da kai, ai musu bawo abin da muke so muke nan gaba shugabanni da za su hau ƙasa ya zama da cewa su ma sun taɓa yin damban nan ko 'ya'yan sun taɓa yin damban nan, ya zama gargajiya. Zaka je Ghana, duk Afirka ba inda ya fi Ghana a boxing. Boxing saboda me yasa za a ga cewa nan unguwar da nan unguwar yara sun taru da gwangwani ana buga boxing. To kaga ya zama musu gargajiyar su. Kamar yanzu ga yanzu kamar Nijar, inda a Senegal za ga unguwa da unguwa ana bugawa. Kamar Nijar ana koyi da ana kokuwa.
Kamar unguwa layi.
Da layi da layi ana buga ta. Eh, yanzu baya maka bisa kake ganin shugabannin ƙasar Nijar Muhammadu Isu ai yake ganin cewa yake son kokuwa. Saboda me yasa? Yace shi ma ya taɓa yin ta.
Gaskiya.
Yayi ta, ya taɓa yin ta, sai dai abincinsa ne baya cikin wannan, da haka yake santa. To nan gaba ka gaya mai yadda tambaye ki da shiga rai a ce shugabanni wanda suke da sanata, dan majalisa da sauran waɗansu abu nan sun zama cewa su ne shugabanni na ƙasa ga baki ɗaya. Ka gaya mai yanzu ya ba za a yi wa dan babacin ba.
Mama Bashir, me shirin ka yanzu?
Ai yanzu shiri na ba wai na gane baya ba ne, saboda duk inda ka ɗauko al'umma in baka tafi ba za ka gane tangarɗa ba. Yanzu muna nan muna ƙoƙarin ya zami mu ga yadda zami. Idan Allah ya yi za a yi, dan ba kuma da a yi, idan ba a yi ba yanzu nan a haka musu bawo wallahi fili guda uku aka bani a garin Abuja. Guda uku waɗanda cika yi ni komai ne zai yi maka. To za mu gani, za mu motsa, za mu gani. Idan Allah ya yi zami zami. Idan Allah, muna fatan cewa Allah ya sa shi ne mafi alkhairi a tare da mu. Amma muna ba wa mutane haƙuri da cewa ba za mu ce dole dole sai mu yi ba. Yanzu dole dole sai Allah.
Haka ne.
Allah ne kaɗai yake iya cewa kun ya kun. To amma wannan abu da ga mun yi da Allah ne yake yi. Shi ma da ya je yana ta ba da kuɗi, yana faɗuwa, yana kuka, yana cewa ai mai rai zai mutu, shi kuɗinsa sun ƙare, mene duka wannan abubuwan da yake ta yi, shi yana yi ni'imar da Ubangiji ya bashi ko ya karɓa kayansa shi zai tsaya. To nan duk wannan abu da mu mun san da cewa wannan abu Allah ba zai bar mu haka ba. Kuma Allah ne ya yi a haka ɗin, kuma mun yarda da Ubangiji, ba wai shi ba ne. Ka sai idan Allah zai ɗora maka abubuwa masu ya san yadda zai hikimarsa, hikima ta Ubangiji ce.
Haka ne.
Duk yanda ya ga dama zai yi da kai. Amma wannan abubuwan mutane kar ka ɗauka a ce ai muna ci in an yi dambe a Gwagwalada ni ɗan zana ne zan zo. Yau Allah zai iya ɗaukar ɗan ɗan liti ko ba Allah ne bai kawo ba. Wanda dai muna shiri ba za mu zo mu yi ba mu yi ba, Allah ne ya kawo. To da haka kuma ba za mu daina ba. Eh.
Au, shirin ba ya tsaya ba kenan ko?
Tsaya. Ai a yanzu ma, yanzu nan garin nan ma yana nan har yanzu. Zan yi sati 2 ko sati da zan ga abin da Allah zai. Eh, yanzu plan A, plan B, plan C, da ba plan. Da plan ɗaya ne kawai. Ko ba gane ba? Kuma har ga Allah ni ban ma niyyar join fit din. Saboda commitment ɗina ya ishe ni. Yanzu commitment ɗin kasuwanci na, commitment ɗin harkar wasanni na ya ishe ni. Muna so mu kafa wuri don wasu su nema abinci. Saboda kai baka saka zo ka ba da baka kaɗai ka ci ba. Dole za ka ajiye yara ta can wurin, ya ta can wurin, wancan ya samu, wannan ya nema. Kuma duk abin da ake mutum ƙarya ake shi kaɗai ce zai iya dambe a Najeriya. Ƙarya ne. Ba wurin wa Najeriya wanda zai ce ni zan iya yin dambe ni kaɗai zan yi dambe. Kullum abu baka ga haɓaka ake ba. Za a gani yanzu ma ƙungiyoyi na supporters za su taru su zo su yi biki, a haɗu a zo a nan wurin, wannan su yi, wannan su yi. Da akwai, da ba a yi. Darajar abin ne ya kawo yanzu abin ya fara haɓaka. Kuma dina zai yi daraja sai ka ga abubuwa daban-daban daban da ƙalubale daban-daban. Ai yanzu ko yanzu ɗan lita a Najeriya sai gode Allah. Yanzu an ce liti ya faɗi ai.
Mama Bashir, Menene lissafin ka a duniya wanda kake ganin cewa buɗe reshe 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 din yana da amfani?
sai gode Allah. To lissafi na a duniya, magana ta gaskiya, lissafi ne mai tsawo. Ka san ita duniya da baka gajeren lissafi. Yanzu na kai gunkin da ya kamata in duba ga cewa saboda mutane suke karkashi na, wanda suke neman abinci a karkashi na suna da yawa. Dole ne ka buɗe reshe a can, ka buɗe reshe a can, ka buɗe reshe a can. To ni yanzu na fara buɗe na ga kamar mai Aminu Goje, ai yana da gidan dambe a Lagos. Eh, yana da gidan dambe a Ibadan. Eh, yanzu ya ma tare a Ibadan din. Eh, to kaga irin wannan yanzu ne fa na fara cewa a bari ka fare shi a wuri kaza, bari ka fare shi a wuri kaza, a gari kaza, dan ci gaban dambe, kuma dan mutane na su ma su samu abin idan in mun tafi bar waɗansu su ma su mora abin da su mora. To kuma yanzu na fara da daushi dan na fara da
Wato an fara ma zuwa ɗaya kenan.
Eh, an fara yi da ya hasara da ya abu da kaga kuma nasara ce. Dan yi duk abin da ka fara da jin daɗi ko ban gane ba, to ka tabbatar da cewa akwai wahala a baya. Amma abin da ka fara da wahala, to tabbatar cewa akwai daɗi a gaba. Saboda kuma akwai magabata da suka kira mu daban-daban, ka yi haƙuri, wannan nasara ce. Shi mai martaba sarkin Gwagwalada ma da kansa ya ce nasara ce. Eh, ko ba duk a cikin abu da kowanne mutum wanda ko baya son ka zai ce ba akwai nasara. To da haka mu muna cewa al'umma da ƙasa gabaki ɗaya kar su ga waɗannan abin da masoya. Shi ko baki ya ji daɗi da ma ai shi ma akwai abin da yake damunsa a cikin harkar sana'a sa, ya ji daɗin sa, wannan ba wani laifi ba ne ba.
Ji malam, ko kana da ta cewa?
Eh, to ni abin da zan ce ma sarki shine kamar yadda na ga ana ta wannan tataburza, ana ta Gwagwalada, sunan garin da muke ciki da wanda ya zama kamar Gwagwalada.
A to ai yanzu kaga ka san yanzu duk duniya ne yadda tana ci riba.
Ya gaskiya.
Ranar Juma'a wanda yake America, wanda yake Germany, wanda yake Saudiya, wanda yake bane ya ji sunan Gwagwalada.
Na gaskiya.
Eh.
Gaskiya ne.
Kuma ci gaban gari ne.
Gaskiya ne.
Na farko idan ka zo gari, shi ne ya ce ba za a yi ba, to shi zai zo yi. Na farko in aka kafa kasuwa irin wannan, mutumin da yake Kazaure, yake Nasarawa, yake Kafin Yamusa, yake ina ne, yake Kogi, zai taho da dukiyarsa don ya zo ya kalli wasa, zai sai kayan miya ko zai sai abinci, sannan dan acaɓa zai ɗauke shi zai kai shi wurin wannan. Ai arziki ne idan Allah ya kawo shi, al'umma su ne arziki. Eh.
Dama ni tambayar da nake so in ma sarki na yan dambe, abin da nake so in tambaya, kamar yadda Gwagwalada muka zo muna ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙarin a yi dambe, to tambayar da nake so kuma ɗan kallo suna su ma suna da irin wannan tambayar, dan wani ma ya tambaye ni yake cewa to yanzu idan sarki bai samu nasara a Gwagwalada ba, gida zai koma kenan ko kuwa a'a yana da wani shiri a gaba, ko gaba zai matsa ko kuma a nan zai ƙara nemo?
Ai ita shiri na farko dole ne ai kana shiri digijar ce ba mu ɗaure ta da kyau ba.
Gaskiya ne.
Ba mu ɗaure yanzu mu za mu rora digijar, Za mu sake mata shiri.
Wato ka ɗoro jigida baka zubo mata harshashe ba ciki.
Yau bata shiri ba. To za ta koma za ta sake shiri. Ko ba gane ba? Ai shiri ne za sake. Ni dai ai yau ne na gode Allah. Za ba za ka ce ba tarihin ɗan Liti bai wuce ba, ɗan Liti ya dan ba Gwagwalada.
Ya taɓa yi gaskiya.
Ko ba gane ba? Kuma je kwanan nan wannan jiya ranar Juma'a duk duniya kowa ya yi maganar Gwagwalada. Eh, kuma da Allah ya sa wasan an ɗore, ita kanta masarautar Gwagwalada, mai martaba sarki shi ma sunansa zai kai da inda wanda ma bai san shi ba zai ce wane ne sarkin Gwagwalada. Eh, ka gane? To da haka wannan abu ne idan Allah ya yi za a yi, idan kuma Allah ya ba wani ba maki arzikin ba a nan yake ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Arzikin yana wani wurin, kuma cin abincin na mutane yana wani wurin. Mu ba mu ce wani Allah ne kawai, kuma ba za mu fasa shiri ba. Shiri ma yanzu ka fara yi, yanzu ka fara.
To,
Ba maki ma ba maki kila ma diyan za mu je irin diyan da za mu.
Mama Bashar, me sakonka na ƙarshe ga mutanen al'umma?
Eh, sakona ga mutane al'umma na ƙasa ga baki ɗaya da ƙasashen waje da masu ƙaunar dambe da masu ƙaunar mu, muna musu fata na alkhairi, kuma dole suke mana cigaba da wani addu'a. Muna son Allah shi ba mu kwanciyar hankali. Ka san komai Allah zai baka, idan bai baka kwanciyar hankali da nutsuwa ba, to zaka susuce. Kuma abinda Allah ya ba mu na harkar nan da Allah ya ba mu, Allah ka ba mu riko mu da hannun dama, Allah ya sa mu ƴaƴan mu su amfana. Eh, kaga muna da ƴaƴa yanzu, ina da ƴaƴa, ina da yara, waɗansu suna karatu a ƙasar waje, wasu suna gida, eh, wasu sun shiga aikin gwamnati. Ko ba gane ba? Ba wai kana zuwa ne ba. Yau koyo na wani kwanta gida, idan Allah ya da na kwanta a gida, na kwanta, wallahi ƴaƴana da suke karatu a ƙasashen waje, da akwai likitoci, akwai ƴan sanda, akwai wane ne, sun ishe ni in ci abinci. Amma menene yasa bayan da take bayana? Mu bai abin da za mu ce a cikin harkar sana'ar nan, mun gode bai wanda ya mana, mun gode da bai wanda ya mana, mu dole Allah ya jarabe mu. Da haka muna fatan cewa duk ɗan Najeriya da ɗan ƙasashen waje wanda ke ƙaunar wannan al'ada da masoyin mu, kar ya damu da wannan abu, yanzu zaka fara.
Sarki, akwai wata magana guda ɗaya wacce na manta, wadda tun a farko ya kamata a yi ta, wanda da yawa mutane suna ganin kamar ku ƙungiyoyin dambe kuna yin hafzi da 'yan wasa, ku riƙe su ku ce ba za su tafi wani gida ba su je su yi wasa, sai ku riƙe su a gurin ku ce naku ne, ko da za ku sake su bai fi ku ɗan ya fita su je ku yi musu waya su dawo ba. Wai me yake kawo wannan? Ana ganin cewa ɗan wasa kamar na kowa ne. Ko me mun Bashar zai ce da wannan?
To na farko, ka san shi idan ka shahara ka zama gwanki, ba da abin da za a faɗa maka ba. Ai ni yanzu a Najeriya na wuce a ce na ɗan wasa zuwa wani wuri. Na farko ka tarbi ɗan wasa a Najeriya, na baka dama musu bawo ka gaya min ɗan wasan da yake a Najeriya zai bar jihar Kano kuma zai bar wuri na an ce in kira shi cewa da dawo, babu shi. Billahi lazi la ilaha illa kaga dai bana ba yau shekara ɗaya da wani abu aka reni jiniyo a jihar Kano, aka yi promotion ɗinsa ko wallahi ban da lambarsa, ban da lamba a yi kullum, ban da lamba a lasa, saboda ɗan wasa na kowa ne. Amma na farko ana buƙatar halacci, ka zama ɗan halal. Kuma duka ɗan wasan da ya ɗaga ya tafi, za ka da ka ɗaga tafi, ka ci gaba ne ko baka ci gaba ba? Idan muka cewa za ka lalace kuma ka sake dawo mana, za mu maka magana cewa to ka zo ka gyara dabbanka. Amma ba wanda za a ce duka gida mai yan wasan da suke Najeriya gaba ki ɗaya, wani gida ne wanda ba za ka samu renon jihar Kano ba ne? Ni na isance gidan ba ni kadai, amma waɗansu suna yi. Ni na renuwa ne ko ni wannan ɗin wani, ai na wuce wannan yanzu ne a Najeriya. Ko magana kuma na wuce in cewa ne jin daɗin yaro ne in ya tafi ya dawo a ce a ɗan ya riƙe ɗan wasa. Duk mutum a duk Najeriya ba inda ɗan dambe yake tashi ya samu arzikin dambe irin jihar Kano. Kuma wallahi tallahi ina gaya maka masu bawo da yanzu idan na kafa damba a Abuja, area Abuja ko ne ko Yola ko wani abu, ba inda ɗan dambe ne samu arziki irin wajena.
Saboda me kace?
Saboda bisa ai lissafin ba ɗaya ba ne, kana so in ba da sata amsa ne.
To ko buga kwashe za ka yi ne?
A ai ba magana buga kwashe ba, to masu buga kwashe su yi mana.
Eh?
Su yi buga kwashe din mana, ai gashi na an kwashe su. Eh.
Muna ganin ai buga kwashe kamar abu ne wanda za a yi lokaci ɗaya a buga a kwashe.
To mutum ya yi mana. Mutum ya yi mana. Mutum ya yi mana.
Sa mota a ci a rana.
Ni
Ni ban ce ba, amma yanzu a Najeriya ka je an ce ka taɓa ganin wani ɗan kallo je ce dan bashi ɗan liti, ina ɗan liti, mun ɗan liti bashi, ba mu fa ƙarfi ba ne. Eh, sutura da Allah ya mana nagode.
Eh, da haka magana ce kai iya daidai abin da zaka iya. Da na fara harkar dambe da a ta fara kace sani ma da ya kamo a tafa kuma ruwa a nan ado ba da su ƙwaya kamo da turmu a tafa, a sa turmu a tafa tsakanin wani da wani, har da ya ƙarfi na fara sa rago. Eh, ne ƙarfi na fara sa ɗan maraƙi. Eh, na fara ƙarfi na kai ina sa kwamba da wani da wani. Ni na fara yin kwamba a Najeriya. Duk wani wanda ka jira ma wani ƙarya cewa wani, ni na fara sa kwamba tsakanin Dogo Mai Takwasara da Ebola. Na sa kuɗi ₦200,000. Ka tambaye ba ka dan ɓoye na magana da ba dan ɓoye a tabbata kai Mai Takwasara. Amma me yasa ƙarshe Ali zuma cewa ai za a mai asiri, za a buge shi a Kano. Ibn Zaria ya ce a wada Zaria, ya ce Zaria kuma aka buga damban. Eh, aka buga damban a Zaria, Ebola buge wani ai ba ta Allah ce. To da haka duk wani wanda ka ji ya fara cewa kuma inda aka fara a ce an sa damban mota ko ba gane ba, an ci mota Shaibu Ado Soja wanda gwamnan Neja ya zo bayar. Eh, ya ji muna fata za a da zo yi ba ya kamata kamar tarihin nan ba. Sannan duka wani furo kai na wuce wani bari na sa maka musbahu, amma fa kai ƙarfin ka je ka ce kai abu. Ni wallahi an fa ƙarfi na abin na ja da baya. Yanzu wani abin da kake ganin cewa muka taso, a daga wuta ta nan wurin, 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 a ai ko ma ne nan su wani zai zo ce DPO, wani DPO, DPO ba DPO na kowa ne, na kowa ne. Mu mun riga mun san bakin zaren, mun ji kuma mun tsaya da ilimin masarauta. Da haka dole ne sai ka ja da baya. Jahilci ne faɗan da aka karo faɗa aka yi maka ca ka zo ka ce a ni bari in je wai sai na yi in mutu. Dole ai akwai nasara, akwai rashin nasara. Idan kana da addu'a, idan ka tafi ba ja da baya, ka gana cewa ai addu'a ce ta sa ka ja da baya. Wanda muke tara al'umma musu bawo a cikin gidan dambe, in ka ga abin da Allah bai maka ba shi, ka gode. Saboda ai duk wanda yake haka harkar dambe yana cikin haɗari. Wani za ka iya zuwa ya zo gidan kallo ma zai zo ya faɗi ya mutu. Dole sai an tambaye ka mene ne faru, me yasa wannan mutum ya mutu. Eh, ko ba gane ba. Kuma a rana ɗaya idan annoba ta kama ka za a iya kwala. Yanzu ba mashaƙo ake ba, tunda ana mashaƙo sai mutu saboda mutum 10 su mutu. Idan mutum ya zo mashaƙo kama shi ya mutu, ya faɗi ya mutu, ai kana nema ce maka mana. Mu abin da muke fatan ba za mu ce wai abu mun yi shi dole dole ba, za mu iya bakin ƙoƙarin mu wanda za mu iya bakin ƙoƙarin mu, iya inda Allah ya ce mu tsaya mu tsaya. Da haka muna gaya wa al'umma musu bawo cewa ba wai cewa muke wai mun riƙe yadda mu ba. Eh, yanzu haka akwai yara da yawa da muka lalata za mu rene su. Ni wallahi ɗan liti ko da ya ƙananan yara na ci abinci. Kuma dole idan ka yi ƙololo ko ƙwallon kafa ne, kai ƙololo ko ƙololo, sai ka dawo ƙasa. Nan gaba yanzu wata rana mu ne za mu yi, ai ba wata rana mu da baka tana musu ba wajen sa ka tani kwata. Ina zo gidan da sai faɗa da saboda mutum nawa da ka zo ka ce mun kula da cewa can. To amma yanzu ai na wuce wannan. Eh, martabar ai ba ɗaya bace ba, darajar ba ɗaya bace ba. Mun gode abin da darajar da Ubangiji ya mana ƙasa da ƙasashen waje. Da haka mutane muna godiya gare su, kuma muna gaya wa al'umma na ƙasa ga baki ɗaya, wani abu wani masoyin mu ba wani abu ne kuma mun daina ba ne. Eh, muna nan za mu ja da baya, ba wani ja da baya ba tsoro ba ne ba.
To A duk dai ga Barde ba mu ji ya ce Barde ya ce komai ba.
shirin yaƙi ne.
Barde dai da yake bako ne kuma shi ma ya to kallon wasa wato a cikin wannan gari na Gwagwalada. Barde, me zaka ce wa al'umma sako na ƙarshe?
Wanda zan tofa albarkacin baki na musu bawo, ni dai a sani na dai a kallon dambe, wallahi a zan ba su da ban je kallon dambe a Najeriya ba. Sa kuɗi na tafi kallon dambe. Kuma ranar da ɗan Liti ko ranar da jihar Kano ta yi wa Alizuma shi bai mana ba. Ni na san lokacin da gidansa ya ɗauko mutuwa, duk satin duniya, duk ranar Juma'a sai ɗan Liti ya taso mota guda an zo an yi dan ba daidai. Ranar Monday su koma. Duk duniyar da ya taɓa mai haka. Kuma duk abin da Allah ya mu za mu samu, ba wanda ya sai hana mu. Abin da Allah ya ba za mu samu ba, za mu samu ba. Da masu rigima da mu wani jihar Kano da masu cewa nan Abuja ce, Abuja gidan kowa ne, ba gidan wani ba ne. Kuma ba wanda ya sai hana mu shigowa. Mu kuma mu shigo Abuja neman kuɗi muke zuwa, ba wajen ƴan toto muke mu zuwa mu zauna ba. Su ba rikice take kawo su, mu ba rikice bace take kawo mu. Zuwa muke mu raya gari, mu taimaki al'umma, mu koma wani garin mu raya. Ni na sani Dan Liti ya je Hadeja ya kafa dambe, mun je Daura mun kafa dambe, duk lokacin government nan mun je Gumel ya kafa dambe, duk jihohin nan ba inda bai je ya kafa dambe ba, a je a raya gari a bar gari. To kuma wannan me na sada Abin da Allah ya rabanka ne rabanka ne, abin da Allah ya ba rabanka ba ne ba rabanka ba ne.
Gaskiya.
Yanzu a iya shekaran jiya duk wani mai sai da fiya wata da cincin da masara wanda yake nan area ba wanda abincinsa bai kare ba.
To ya bar dai baka sani ba, yan acaba ne masu
Ɗan acaɓa, akwai ɗan acaɓan da ya ɗauko ni cewa shi rabon ne ciniki irin wannan in ba ranar Kirsimeti ba sai ranar sallah.
A taron zuwa gidan damban kawai da aka fara yi.
To wannan ba arziki ba ne. Mu wannan abin dan al'umma muke, ba wai dan abin da za mu samu ba. Zuwa ne ya san daga inda na to. Allah ne kaɗai ya san daga inda kuma zuwa kai dan kai ka ba wa kullum muka zo gidan dan ba Allah ne kaɗai ya san abin da muke kashewa.
Gaskiya ne.
Ba samu muke ba.
Gaskiya ne.
To mu dama wannan ladan muke buƙata.
Gaskiya ne.
Ba wai bariki bace take kawo zumunci ne, wallahi gidan dan ni zumunci ne yake kare.
To barde.
Dan musu bawo ni na san ka tun kana ɗaukan hoto ba jihar jihar da ba mu haɗu da kai ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kuma abu ɗaukaka ta zo.
Haka ne.
To kuma yanzu musu bawo kuma ce shikenan dan ɗaukaka ta zo yanzu zan faɗa da kai. Na manta da wahala da kai a baya.
Gaskiya ne.
Akwai wani gajere wani ɗan Zariya yana da.
Eh, beji dan Zaria.
A jiya ne da fara sanin sa. Duk da muka da mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ya kamata mutane mu wannan al'adun mu yanzu na gargajiya ba al'ada da ta wuce yanzu wannan. Ta kaɗai ta rage mana.
Gaskiya ne.
To amma wanda ba asalin su ba su Hausawa su suka zo suke faɗa da wannan. Dan duk wanda kaga yanzu yana faɗa da wannan harkar wasannin damban to Allah asalin sa shi ya san daga ya fito. Amma dai Bahaushe ne kai aka ce ga asalin ka ga dambar da ake, ya kamata a ce ka zo ka raya abin nan. Idan baka ɗauko ka ce ga naka bai kamata ka hana ba.
To godiya muke.
Ba mu sani ba ga da da yake magana.
da wannan shawara bayar.
Kaga mutanen da suke yankin Abuja yanzu ba dambe ake musu ba. Ba a musu dambe. Kawai dai jika jika ake musu. To amma yanzu an ɗauko madararsa za a yi, shi damban za a ɗauko madararsa za a yi. Amma Allah ka ba masa
To kai sarki, baka ganin su mutanen Abuja sun riga sun saba da kallon buga kwashe?
A to ka kwashe mana, ba za a kwashe mana.
Yanzu ba su masu gidan damban sai yamma ta yi ba ɗan damban su zo su buga su kuɗi su sa a amma shi ɗan litifa sai ya je ya musu training.
Kuma tana mai mitin.
A zo na a mitin da su, me matsalolinku na kaza da kaza a gyara, ba ka da lafiya kai ka da likita guda. Amma wallahi duk masu gidajen damban da ɗaya ɗaya ne wanda ya san damuwar ɗan dambe. Mu ko mun ko bayyanan in matsalar ta ba ta karama ce.
Sai da ko baka sani ba kowa ɓoye su ma
Ba wani duk abin da ba ko yanzu zuwa na Abuja ba gidan damban da ban je kallon dambe ba, duk abin da nake ina ji.
Gaskiya ne. To masu kallon mu duka, kuna tare da mu a cikin wannan gari na Gwagwalada, wanda insha Allah rabi Mamman Masharfa ya ce yana nan a yanzu a cikin garin. Saboda haka ku biyo mu don ganin yanda kurda kurdar take. Muna nan tare da ku. Mun gode, Allah saka da alheri.